Yana daga cikin abubuwan da zaki mallaki mijinki. Ke ko baki mallaki mijinki ba, zaki tsare mutuncinki. A ce kina matsayin matar aure, ke ko budurwa ce, ke ko bazawara ce, ko ba mijinki ba ma, a ce ana jin wari a gashinki, tsami, kunnenki datti, wari, bakinki in kika yi magana ɗoyi, hammatarki ba kya gyara ta, ba kya shaving ɗinta, tana tsami. Wannan ko a mace ma zubar da mutunci ne, zubar da kima ne. Yana da kyau a ce duk mace mai hankali san ciwon kanta, a ce gashin kanta akwai tsafta, hammatarta akwai tsafta, bakinta akwai tsafta. Duk wani abu da za a ji a raina ki ya zama na ƙasa a gare ki, kin kau da shi. Shi ƙanshi yana ƙara ma mutum martaba da mutunci. Ba za a raina ka ba ko ba ka da ko sisi. Ba wai iya mace ba kawai, har namiji ma. Babu kima alajin Allah. Kana yawo bakinka yana wari, matarka kana magana tana kau da kai. Babu kima alajin Allah, kana yawo hammatarka tana bugawa. Ka shigo gida matarka tana oyoyo warin hammata, ina ta rungume ka? Ke ma kuma haka macen. Don haka tsafta, mace da namiji duk ya kamata mu mutunta kanmu. Allah ya mutunta ka. Ko ba hujja bace ka ce wai dan kana fita kasuwa ko kana wani abu kana wari, ba hujja bace ba. Ka zo kai wanka alimin ko ba ka kunga mutane, ko ba ka da kuɗi, akwai hanya mai sauƙi da zaka magance warin jiki. Ka je ka ba da ₦100 ko ₦200 a baka alimin, ka daka alimin ɗinka. Ko babu turare ka jiƙa shi a kwalba, ko baka yi wanka ba ma, in ka ɗaga hammatarka ka shafa zai ɗauke maka gumi. Idan mai warin ƙashi ne kai, ka samu lemon tsami ka matsa a ciki, ka goggoga, alhamdulillahi zai ɗauke. Amma sai a dinga yawo cikin mutane kana magana bakinka yana ɗoyi, yana wari. Masu warin baki, zan baku wani sirri. Wasu ko sun yi brush sai sun yi warin baki. Ka je ka nemi kanumfari ka dinga tattaunawa a bakinka, kana yawan tauna shi, zai gyara maka bakinka. Kanumfari wannan yana gyara baki. Duk mai warin baki ya nemi kanumfari ya dinga yawan tattauna shi da ake cin goro. Dan ƙwaya ɗaya biyu ka dinga ɗan ciccilla a bakinka, Allah zai kawo maka ɗauki. Wannan warin bakin zai ɗauki da yardar Allah. Sannan duk mai warin hammata ta ganin wai ita warin ƙashi ne da ita, kafin ki shiga wanka ki tabbatar da kin samu ruwan lemon tsami kin shafe jikinki da shi. Sannan ki je ki wanka, amma zuba masa ruwa ki ɗan tsinke sai ki shafa. In kika yi wanka kika fito, sai ki samu kuma alimin ɗinki ki samu ki shashafa inda guraren da suke miki abin nan. Albarkacin Annabi, wannan ruwan da yake fitowa na gumi na ƙazanta zai ɗauki. Don haka da Allah ya kamata mu dinga tsafta. Tsafta ko babu komai, ko baki mallaki mijinki ba, to za ki kankaro kanki mutunci. Kuma imanin cikon addini ce. Annazafatu minal iman. Tsafta tana cikin imani. Idan kika zuba da kanki ballagaza ko ka mai da kanka mara daraja, wannan abin yana ƙara ƙasƙanta ka, yana ƙara rage maka kimarka. Don haka mata a kiyaye, har mazan a dinga tsafta. Don Allah mata da maza ku dinga yin shaving. Ku dinga yin shaving, kuna gyara jikinku, kuna tsaftace jikinku. A daina jin wari a tsakanin juna, yana kawo raini. Addini gaba ɗaya shi na tsafta ne, harka ta gayu ce. Kuma na san kowa masoyin manzon Allah ne. Shi kuma Annabi ɗan gayu ne, Annabi ɗan tsafta ne, Annabi shi ne tsaftar ma, shi tsarkakakke ne. Duk wanda yake raɓan manzon Allah dole ya zama ɗan gaye. Dole a gan shi yana ƙanshi, yana gyara jikinsa. Don haka da Allah mu kula da tsafta ko don tsira da mutuncinmu. Har 'yan mata da ku nake. Dan akwai matan da da yawa namiji yake fasa auren su saboda tsoyin baki da warin hammata. Wata na saka kayan ta gifta, zaka ji ɗoyin hammatar ta ya gifta. Mata ya kamata mu gyara, musamman mu mata mun fi su loko loko. Yawwa, akwai matan da ba sa wa mijinsu soyayya saboda ɗoyin baki. In ya zo ya magana sai ta kau da kanta. Fara ina jin ka, mm, mm. Ana magana tana mm, mm. To warin baki yake yi, baya brush. Wata mijin nata ma in ta bashi brush din ba zai ba. To don haka da Allah maza duk ku gyaggyara. Dan har ka zubar da mutunci ba ta da amfani. Kai ma in kai tsaftar akan ka sai ka fi sakewa, zaka shiga ko ina kai zance, ka san ba wanda zai raina ka. Tsafta da Allah a kiyaye. A kiyaye tsafta. Tsafta tana ƙara mutum kima da daraja, ko baka nan mutum zai tuna ka, zai kewarka. Ko ba zai tuna kai raina ka ba, amma in ka tuna mutum ƙazami ne sai ka ji ranka ma yana ɓaci, ka ji wani amai da tashin zuciya. Saboda menene? In ya kusance ka ɗoyi da wari mara daɗi. Wasu har ƙarni ƙarnin kifi saka ji suna yi ma bayan warin hammatar. Da Allah da.